Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya, kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan bindiga sun kashe mutum huɗu a Bauchi. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta tabbatar da kashe wasu mutum huɗu da 'yan bindiga suka yi a unguwar Gambari Sabon Layi da ke ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa na jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, SP Ahmad Wakili, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata tattaunawa da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a ranar Lahadi a Bauchi. Ya ce 'yan bindigar sun farwa unguwar da tsakar daren ranar Asabar, inda suka yi garkuwa da mutum ɗaya. Ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar, Aminu Alhassan, ya bayar da umarnin gudanar da bincike don kama waɗanda ke da laifin.
Ga wani rahoton, dakarun Somaliya sun ƙwato wani gini daga hannun mayaƙan Al-Shabab a Mogadishu. Kafofin yaɗa labaran Somaliya sun ce dakarun ƙasar sun yi wa wani ginin gwamnati a tsakiyar birnin Mogadishu ƙawanya domin kawo ƙarshen mamayar da mayaƙan Al-Shabab ta yi wa ginin. Lamarin ya fara ne da harin bam a cikin wata ƙaramar mota a ƙofar shiga ginin a gundumar Hamarweyne, kafin daga bisani mayaƙan waɗanda suka ɓatar da kama a matsayin sojoji su mamaye ginin.
Ma'aikatar yaɗa labaran ƙasar ta ce jami'an tsaro sun samu nasarar kuɓutar da duka ma'aikatan da ke cikin ginin, tare da kashe mayaƙan Al-Shabab shida a ƙoƙarin ƙwato ginin. Kafofin yaɗa labarai masu alaƙa da ƙungiyar sun ambato mai magana da yawun ƙungiyar na cewa sun kashe ma'aikatan gwamnati 34. A shekarar ta 2019 kuma ƙungiyar Al-Shabab ta kai harin ƙunar baƙin wake a kan ginin tare da kashe magajin birnin na wancan lokacin, Abdulrahman Umar Usman. Ga wani rahoton, NAFDAC ta gargaɗi masu sayen magani a wurin masu akwaku. Hukumar Kula da Ingancin Abinci da Magunguna ta Najeriya (NAFDAC) ta gargaɗi 'yan ƙasar da su daina siyan magunguna a hannun masu yawo a kan titi da akwaku suna sayar da magani. Babban Daraktan Hukumar, Farfesa Mojisola Adeyeye ne ya bayyana wannan gargaɗi, inda ya ce hakan na cike da babban hatsari ga rayuwar mutane. Ya ƙara da cewa bai san adadin 'yan ƙasar da ke mutuwa ba sakamakon shan magunguna marasa inganci, waɗanda kuma ke haddasa ciwon hanta da na ƙoda da sauran cututtuka. Farfesa Adeyeye ya ce galibi akan sayi magunguna ne a hannun masu yawo a kan tituna suna sayar da magunguna a cikin akwaku. Wanda kuma hakan na da matuƙar hatsari ga al'umma, domin wani lokaci akan samu magungunan da kamfanin da suka haɗa maganin ba su da inganci sosai. Ga wani rahoton, za mu haɗa hannu da EFCC domin hana sayen ƙuri'a a zaɓen bana, inji INEC. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sha alwashin magance matsalar sayen ƙuri'a a zaɓen ƙasar da ke tafe ta hanyar haɗa hannu da hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da almundahanar kuɗaɗe na ƙasar ICPC da EFCC. Hukumar ta bayyana sayar da ƙuri'a a matsayin tsutsar da ke yi wa harkokin siyasar ƙasar tarnaƙi. Kwamishinan hukumar mai lura da jihar Rivers, Johnson Alibason Sinikiem, shi ne ya bayyana haka ranar Litinin a birnin Fatakwal a lokacin da ya halarci taron da ƙungiyar 'yan jaridar ƙasar ta shirya. Mr. Sinikiem ya ce hukumar ta sha wayar da kan matasan ƙasar musamman a yankunan karkara da su lura da tare da kai rahoton duk wanda suka samu da laifin saye da sayar da ƙuri'a a lokacin zaɓukan ƙasar da ke tafe. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne dai za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. A wani rahoton, kotu ta bai wa DSS umarni na farko kan Tukur Mamu da ake zargi da sasanci da 'yan ta'adda. Wata babbar kotun jihar Kaduna ta umarci hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS da ta hanzarta miƙa Tukur Mamu zuwa kotu idan an kama shi da wani laifi kan zargin hannunsa wurin cinikayyar kuɗin fansa a madadin 'yan ta'addan da suka sace fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Mamu, mawallafin jaridar Desert Herald kuma mai magana da yawun Sheikh Ahmad Gumi, fitaccen malamin addinin Islama mazaunin Kaduna, an kama shi a birnin Alkahira da ke ƙasar Masar a ranar 6 ga watan Satumban shekarar 2022 yayin da yake hanyarsa ta zuwa ƙasa mai tsarki tare da iyalansa.
Mamu, wanda yake kan gaba wurin sasanci domin sako fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna, an tsare shi a filin jirgin sama na Alkahira inda daga bisani aka dawo da shi Najeriya tare da damƙa shi a hannun jami'an DSS, tun daga nan yake a tsare. A wata buƙata da ya shigar gaban kotu a ranar 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 ta hannun lauyoyinsa Muhammad Sani Katu, SAN Solomon Utak Esq, Auwal Mukhtar Sirajo Esq da Aisha Musa Esq sun buƙaci umarnin da a tirsasa baiwa wanda ake ƙara haƙƙinsa na ɗan adam da ke ƙunshe kuma ake ba shi kariya a sassa na 34 da 35 da 36 da 41 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999, jaridar The Nation ta rawaito wannan rahoton. Umarni na biyu na Haƙƙoƙin ɗan Adam na shekara ta 2009 da takarda ta 3 da 5 da 6 na African Charter da haƙƙin jama'a wanda ake takewa ko za a iya takewa daga waɗanda ake ƙara, jami'ansu ko wakilansu. A zaman kotun da aka yi a ranar Litinin, alƙalin kotun Justice Edward Ando ya amsa buƙata ɗaya ta wanda ake ƙarar na a kai shi gaban kotu idan ta buƙaci ganinsa. Yayin amsa tambayoyi daga manema labarai jim kaɗan bayan zaman kotun, shugaban lauyoyin Mamu, Muhammad Sani Katu, ya ce ya gamsu da wannan umarnin da kotu ta ba da, kuma ya bayyana cewa yana da yaƙinin DSS za su aikata hakan. Kuma sun yi bincike a gidan shi inda suka kwashe wasu takardu da wasu kwamfutoci. Ga wani rahoton. An gano gawar wani ɗan jaridar Kamaru bayan ɓacewarsa tun ranar Talatar da ta gabata. An yi zargin cewa wasu ne suka yi garkuwa da shi. Ɗan jaridar mai suna Martinez Zogo ya kasance daraktan wata gidan rediyo mai zaman kanta inda yake gabatar da wani shiri kan cunkoson ababen hawa. A baya-bayan nan ya yi magana a kafar yaɗa labaru kan batun zargin sama da faɗi da kuɗaɗe da aka yi wa manyan 'yan kasuwa da kuma jami'an gwamnati. Wani mai magana da yawun gidan rediyon tare da matarsa sun ce sun gano gawar ɗan jaridar a wani wuri a wajen Yaounde, babban birnin ƙasar. Wani mai fafutukar kare haƙƙin 'yan jarida ya ce ya jiyo hayaniya ta 'yan sanda a wajen tashar da daren Talata, inda aka gano motarsa da aka lalata. An kuma gano wata baƙar mota na wucewa ta wajen da lamarin ya faru. Ga wani rahoton. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai tafi ƙasar Senegal ranar Talata domin halartar taron ƙasa da ƙasa kan harkokin noma karo na biyu da za a gudanar a birnin Dakar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasar Femi Adesina ya fitar ranar Litinin. Taron, wanda shugaban Senegal kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU, Macky Sall zai karɓi baƙunci, an shirya shi ne domin samar da kyakkyawan yanayin noma domin ciyar da nahiyar Afirka. Mr. Adesina ya ce mahalarta taron za su tattauna batun shigar da abinci da sauran kayan amfanin gona zuwa wasu ƙasashen, ciki har da Najeriya. Ya ƙara da cewa yayin da nahiyar Afirka ke da mutum miliyan 249 da ke cikin ƙangin yunwa, taron, wanda shugabannin ƙasashen Afirka da ministocin kuɗaɗe da na noma na nahiyar da ƙungiyoyin duniya za su halarta, zai saka aniyar kawar da yunwa a nahiyar Afirka nan da shekarar 2030. Daga cikin tawagar da za ta yi wa Shugaba Buhari rakiya zuwa taron har da ministan harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama da ministan noma da raya karkara Dr. Mohammed Mahmood Abubakar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Babagana Monguno da daraktan hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasar Ambassador Ahmad Rufa'i Abubakar.